Ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana dai ci gaba da jefa ƙasar ta jamhuriyar Benin cikin tsilla-tsilla, sakamakon dai har yanzu dai kamar yadda shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon ya dai bayyana kan cewa har yanzu dai ya gaza da kuma rashin sanin menene asalin makamacin abin da ke damun ƙasar ta Nijar take musu irin wayannan abubuwa, wanda dai har kawo yanzu dai ƙasar ta Nijar ta ƙi ta amince da kuma sasanci da ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta jamhuriyar Benin domin buɗe iyakar ƙasar ta. Haka kuma zalika dai za dai ku da gwamnatin Nijar din ta bayyana akan cewa za ta daina tura ɗanyen man fetur ɗinta zuwa ta ruwan kwatano wanda ake safaransa ga ƙasashen duniya, har sai idan gwamnatin jamhuriyar Benin ta amince ta sako musu wasu mutanen nasu da suka kama. Kuma kazalika ya zama dole a zauna a teburin sulhu domin gwamnatin ƙasar ta Benin tana saba alƙawarin da take ɗauka. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana akan cewa tabbas za su iya zama a teburin sulhu tsakanin Benin ɗin da ƙasar ta Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda a ranar Juma'a ɗin nan ne dai aka yi bikin ficewar sojawan ƙasar ta Amurka mazauna ƙasar ta Faransa babban birnin ƙasar wato Yamai. Ha kuma zalika dai jiya Asabar wasu daga cikin sojawan suka fara ficewa daga ƙasar. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin sauraron cikakkun wa'innan rahotanni kai tsaye da muke ɗauke da su daga ƙasar Benin da kuma jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, shin masu sauraro muna da ƴar tambaya a gare ku, shin kuna goyon bayan da a zauna a teburin sulhu a yi sulhu tsakanin Benin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Shin kuma kuna goyon bayan da a buɗe iyakan Nijar da Benin yanzu, ko kuma a so kuke a kai gaba kafin nan a amince da janye bodar? Amma kuma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Har yanzu dai takaddama dai da kuma musayan kalamai na ci gaba da ƙara tsami tsakanin gwamnatin Benin da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sakamakon ƙin janye dakaru a bakin boda da ƙasar ta Nijar ta yi, wanda dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa tabbas akwai abubuwa da dama da suke zargin gwamnatin Benin ɗin tana aikatawa, kuma kazalika tsakanin Benin da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba wai gaba ake da juna ba, kuma kazalika akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin al'ummar Nijar da al'ummar Benin. Amma kuma babban matsalar shine shugaban ƙasar na Benin shine dai ake sa ran kuma kazalika ake zargin cewa tabbas kamar dai karan farautar ƙasar ta Faransa ne, wato Emmanuel Macron, musamman ma dai a furucin da Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine yayi a daidai lokacin da yake tattaunawa da manema labarai akan hanyoyin da za a bi domin samo maslaha tsakanin Nijar din da kuma gwamnatin Benin, sakamakon kame da 'yan ƙasar sakamakon kame da shugaban ƙasar na Benin ya tura aka yi a daidai lokacin da ake jigilar ɗanyen man fetur ɗin Nijar da ke ruwan kwatano ya zuwa ga ƙasashen duniya, yayin da dai gwamnatin Nijar ta nuna takaicinta da kuma rashin jin daɗinta. Duk da dai shi ma a baya Patrice Talon ya bayyana akan cewa tabbas bai ji daɗi ba akan irin kin amsa kin karɓar minista tashi da gwamnatin Benin da gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin suka yi, da kuma wasu bayanai da dama dai da Patrice Talon ɗin ya bayyana, har kuma yake zargi akan cewa shi yana zargin kamar Nijar da kuma gwamnatin Abdurrahman Tchiani suna kallon sa a matsayin makiyinsu ne. Da dai a cikin farcin da Firaministan ƙasar wato Ali Lamine Zeine ya bayyana akan cewa tabbas akwai yiwuwar za a iya zama a teburin sulhu a yi sulhu tsakanin gwamnatin Benin da kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar domin samo maslaha, amma kuma ya ƙara bayyana akan cewa dole ne fa sai gwamnatin Benin ta amince za ta zanye dakaru da kuma baranta kanta da ƙasar ta Faransa, domin suna zargin cewa tabbas Patrice Talon kaman karen farautar ƙasar ta Faransa ne, domin Faransa ta fake da Patrice Talon take nema ta illata ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai an dai kaddamar da bikin ficewar sojojin ƙasar ta Amurka daga cikin Nijar din a hukumance. An dai bikin kaddamar da ayyukan kwaye sojojin Amurka a hukumance a yammacin ranar Juma'a a filin jirgin sojin sama da ke birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Tsarin jadawalin da tawagar jami'an Pentagon ta cimma matsaya a kansa tare da jami'an ma'aikatar tsaron Nijar a ranar 19 ga watan Mayun da ya gabata shine ya kayyade cewa za a ci gaba da ayyukan kwashe dakarun Amurka har zuwa ranar 15 ga watan Satumban shekara ta 2024 a matsayin wa'adin ƙarshe, wanda dai wannan kwanaki shine dai aka ɗiba, wato 15 ga watan Satumba shekara na 2024 shine dai ƙarshen ƙarshen sojawan ƙasar ta Amurka da mazauna ƙasar ta jamhuriyar Benin. Jami'in ma'aikatar Pentagon wanda ya kira da suna Janar Kenneth Ekman ya yi jawabi a yayin kware-kwaryar bikin da aka shirya a filin jirgin sojan saman wato ta Base 101 da aka fi sani da Escadrille, wanda ke matsayin sansani da ƙasashen aminan Nijar suka zuba kayan ayyukan dakarunsu, inda shine ya kaddamar da ayyukan ficewar sojojin Amurkan daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tun dai a ranar 16 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024 hukumomin mulkin sojin Nijar suka ba da sanarwar yanke hulɗar ayyukan soji da Amurka sakamakon abin da suka kira da rashin halaccin yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka rantaba hannu a shekara ta 2012 da nufin ƙarfafa matakan yaƙi da ta'addanci da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da addabar yankin ƙasar yankin Sahel. Haka zalika dai kuma a ranar 16 ga watan Mayun shekara ta 2024 ne Amurka da Nijar suka amince da tsarin jadawalin kwashe dakaru sojoji mutum 1,000 da 'yan kai da Amurka ta girke a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Koloniya Manjo Mamman Saniku shine babban kwamandan rundunar sojan ƙasa, ya ce daga ranar 19 ga watan Mayu dakaru 269 aka kwashe daga cikin 946 da ton-ton na kayan aiki da ake shirin ficewa da su daga Nijar. Saboda haka a wannan karon jirgin sojan Amurka samfurin C-17 Globemaster 111 zai daga daga wani rukuni na wannan dakaru. Domin gudanar da ayyukan cikin sauƙi da fahimta, an kafa wani kwamitin haɗin gwiwa wanda ya bullo da tsarin da zai tafi da lamarin da suka shafi sha'anin ba da izinin sauka da tashin jirage da ratsa sararin samaniya yadda ya kamata. Kuma ayarin motocin sojojin Amurka sun tashi daga Olam da Difa zuwa Yamai da Agadas. Dangane da abubuwan da aka tsayar a yarjejeniyar ta ranar 19 ga watan Mayu shekara ta 2024, ɓangarorin sun yi na'am da buƙatar inda wasu ƙwararrun sojojin Amurka da za su yi aikin tattara kayayyaki a sansanin sojan sama na 101 da ke Yamai da sansani na 201 da ke yankin Agadas, duk dai a cikin ƙasar ta Nijar. Kafin dai ranar 15 ga watan Satumba da ke tafe ne ya kamata sojojin Amurka su kammala ficewa gaba ɗaya daga Nijar kamar yadda hukumomin suka nuna buƙata, matakin da ya samu goyon baya daga mafi yawan da ya samu matakin da ya samu tarin magoya baya daga mafi yawancin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan cewa tabbas kwata-kwata su fa ba sa ƙaunar ci gaba da ƙulla hulɗa tsakanin Amurka da kuma ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar. Kamata ya kamar yadda sojojin Faransa, duk da dai su ne dai suka yi mata mulkin mallaka a matsayin ta na uwar gijiyar tasu, amma dole sai da suka datse hulɗa da kuma alaka tsakaninsu da ƙasar ta Faransa, yayin da Emmanuel Macron ya nuna gagarumin takaicinsa. Haka zalika 'yan ƙasa dai suka ƙara fitowa suna gudanar da zanga-zanga akan cewa dole dole fa sai sojojin ƙasar ta Amurka sun fice kwata-kwata sun bar musu ƙasar su. Da dai shugaban ƙasar na Amurka Joe Biden shi ma dai ya nuna takaicinsa da kuma rashin jin daɗinsa, wanda dai har ya turo 'yan diplomasiya domin a zo a zauna da gwamnatin Nijar domin sanin hanyoyin da za a sasanta domin sojojin ƙasar ta Amurka su ci gaba da samun gurbin zama da kuma samun gindin zama a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma kuma suka ce a lambaran su ba kwata-kwata ba sa buƙatar hakan. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ficewar sojojin ƙasar ta Amurka daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ko kuma kuna ganin zaman su shine mafi a'ala a cikin ƙasar da kuma yankin Sahel baki ɗaya? Kun dai san kowane ɗan ƙasa kuma kazalika kowane irin ɗan adam da irin nashi ra'ayoyin. Shi yasa dai kuma dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, wala 'yan Nijar ko kuma 'yan yankin ƙasashen yammacin Afirka ko kuma ko daga ina kuke daga sassan duniya. Zare mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin akan ci gaba da zaman sojojin Amurka a Nijar ko kuma a'a ficewar ta.